Fa ƙasar Iran sun saka Donald Trump kuka wiwi biyo bayan da suka saka gasar dala miliyan 10 ga duk wanda ya je kashe ɗan gidan Donald Trump ya kawo musu kansa. Kai suka ce ba ma sai kawo musu kansa ba, ka je kashe shi, kawo mana labarin ka kashe shi fa, za mu ba ka ta dala miliyan 10 cip cip. Kuma a duk duniya Donald Trump fa ina ƙaunar wannan ɗan nashi, wato ɗan autan shi mai suna Barron Trump. Kamar da kuwa sani, har yanzu ana faman yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Yau an nufi wata 6 cip cip, ko in ce amma fa haka fa ana wannan ba ta kashin tsakanin Iran da ƙasar Amerika. Kuma abin da kowa ya sani shine fa har yanzu ƙasar Amerika, ko in ce ƙasar Iran, har yanzu ba su yafe wa ƙasar Amerika ba yau bayan yadda aka kashe musu shugabannin su, ko in ce ƙasar Amerika ta kashe musu shugabannin su. Cikin shi akwai Ayatollah Khamenei da kuma sauran manyan shugabanni da kuma Reza da sauran manyan manyan shugabannin ƙasar Iran dai. Idan ba kuma ta ba su da ce muku ƙasar Iran masifa ce ba, sai da suka sa aka ɓoye Donald Trump a cikin motar kai abinci a airport, aka fice da shi da ƙasar Turkey saboda yana tsoron kada su kashe shi. Abu ɗaya da ƙasar Iran shine fa suna da taurin zuciya, kuma idan suka ci su yi abu fa, idan ga ba su yi abin nan fa, to fa an samu babban akasi ne. Bara mu magana akan barazanar da ƙasar Iran suka yi kuma gasar da suka sa suka saka dala miliyan 10 ga duk wanda ya kaso musu Barron Trump, wato ɗan Donald Trump. Asalin labarin ya fito daga hannun ɗan jarida, wani ɗan jarida mai suna Niyak Gurbani. Niyak Gurbani har sai da ya nuna inda za a je a samu Donald Trump a ƙasar America, har da Trump Tower da sauran wajaje da yawa da ya nuna. Wanda manyan manyan gidan jaridu na ƙasar Iran fa suka ɗauki wannan labarin suka wallafa shi. To halin shi kansu yaron ya razana, domin har sun faɗi sunan university ɗin shi da kuma inda yake zuwa da inda yake bi da inda yake dawowa. Magana da ke muku a halin Secret Service na US, kamar dai kace DSS irin na Najeriya fa, sun ce suna sanar da wannan bidiyo da kuma labarin da ke fita, kuma suna bincike akan asalin labarin da kuma sahihancin shi. Ta yadda na san ɗan gidan Donald Trump ɗin shi ne sanda za a rufe TikTok fa a ƙasar America, shi da ya je ga baban sa yake cewa ai 'yan TikTok matasa ne, suna son Donald Trump, dan haka da a rufe TikTok take shi ma yana yi. To da haka Donald Trump ya sa aka fasa rufe TikTok, ya sa aka siyo da wasu manya-manyan masu kuɗi a ƙasar America. Kamar abin da ya tabbata shine fa Barron Trump yana cikin kata'i yanzu nan, domin fa ƙasar Iran sun sako shi a gaba. Kuma ala ayi halin, idan wani sabon abu ya fito ni zan sanar da ku. Ni na Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah ya samu dace.